London take kira.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya.
London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka.
Wani rahoto da ƙungiyar
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabila Muktar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana.
A Najeriya, wani malamin addinin Musulunci a ƙasar ya ce
Shirin za ku ji cewa wasu shugabannin ƙasashen A cikin shirin za ku ji cewa a wata ziyara da suka kai Kyiv, wasu shugabannin ƙasashen EU sun nuna goyon bayan su ga burin Ukraine na shiga Tarayyar Turai. Ministan harkokin wajen Rasha ya kare matakin ƙasarsa na afkawa Ukraine, inda ya sake nanata cewa ba yaƙi ba ne, farmaki ne na rundunar soji ta musamman. A Najeriya, yayin da harkokin siyasa ke ci gaba da kankama gabanin babban zaɓen 2023, al'umma na ci gaba da tururuwar zuwa rajistar katin zaɓe, aikin da wasu ke cewa na tattare da ƙalubale.
Namijin ƙoƙari.
Tun da safe ina nan, mun kusa awa 2 muna kan layi, ba kira kowa ba. An fara kiran number, aka ce ba network. Mun yi haƙuri muka jira su kusan awa 3, babu labari. Har yanzu ina nan wurin ina jiran su.
To ma ji abin da hukumar zaɓen Najeriya take yi domin sauƙaƙa lamarin.
Kawo musu hari su mai da martani.
Za kuma mu ji yadda hukumomi a Kamaru da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. Sannan rundunar sojin Faransa ta ce a baya-bayan nan dakaranta sun halaka 'yan tada ƙayar baya kusan 40 a harin da suka kai kusa da kan iyakar Nijar da Burkina Faso. Amma farko ga Awwal Ahmad Janyau da labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Muna ɗauke da wasu rahotannin bayan waɗannan duk
Shugabannin ƙasashen Jamus da Faransa da Italiya da Romania wata ziyara da suka kai Kiev sun bayyana goyon bayan su ga burin Ukraine na shiga Tarayyar Turai.
Nan sai na karanto labaran duniya. Ministan harkokin cikin gidan Birtaniya ta ce gwamnati ba za ta
Wani taron manema labarai na haɗin gwiwa, shugaban gwamnatin Jamus ya ce Ukraine dangin Turai ce, amma dole sai ta cika sharuɗan shiga ƙungiyar.
zuwa Rwanda. Ministan ta yi wannan jawabin ne bayan ƙalubalen shari'a sun dakatar da yunƙurin kwashe mutanen ɗan wani lokaci kafin a kwashe su Birtaniya.
A nashi bayanin, Firaministan Italiya Mario Draghi ya ce a yaƙin da suke yi na mamayar Rasha, al'ummar Ukraine suna kare martabar dimokuraɗiyya da 'yancin su, wanda shine ginshiƙin Turai.
Priti Patel ta ce za a sanya waɗanda yawanci aka cire su daga jirgin zuwa
Betroffen sind, Häuser zerstört worden, es ist eine ganze
Wata
Today's visit confirms our support, that of Europe.
Mario Draghi ya ce wannan ziyara ta yau ta tabbatar da goyon bayan Turai da kuma Shugaba Vladimir Zelensky ya ce hare-haren Rasha a Ukraine tamkar hari ne ga ɗaukacin ƙasashen Turai.
mafakar ya zauna a Birtaniya. Nan ba da jimawa ba ne hanyar wucewa da za a samar wadda ba ta da hatsari a birnin Severodonetsk da ke fuskantar lugudan wuta daga Rasha a Ukraine za ta fara aiki.
Kuma a cewarsa haɗin kai ne kawai zai kawo ƙarshen sa. Firaministan Italiya ya zargi Rasha da yin ƙarya game da dalilin da ya sa ake yanke wato ake yanke shugabannin zuwa Italiya da wasu ƙasashen Tarayyar Turai.
Rundunar sojin Rasha ta ce za a iya wucewa da kayan agaji ko fita da mutane daga hanyar a tsawon sa'o'i 12 kaɗai.
Ya yi watsi da bayanin fadar Kremlin mai magana cewa hakan ta faru ne saboda matsalolin aikin kula da injina wanda takunkuman da ƙasashen yammaci suka ƙaƙaba mata ya haddasa.
Jerin gwanon motoci ɗauke da mutane daga birnin ne za su wuce zuwa yankunan arewacin ƙasar da aka ƙwace, saboda su ne kaɗai hanyar da za a bi ta sakamakon lalata gadojin yankin Donbass uku da ake bi.
Mr. Draghi ya ce ƙasashen da abin ya shafa, ciki har da Jamus, sun yi imanin cewa akwai dalili, wato dalili ne kawai na siyasa.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce kare Donbass shine abu mafi muhimmanci da zai tabbatar da ɓangaren da zai yi galaba a makonni masu zuwa.
Tun da farko shugaban babban kamfanin samar da makamashi na Rasha Gazprom ya ce gas mallakin su ne kuma za su yi yadda suka ga dama da
Ministocin ƙungiyar tsaro ta NATO za su gana yau a Brussels don tattaunawa kan yadda za a tura makamai zuwa Ukraine da Finland da kuma Sweden da ke son shiga ƙungiyar.
Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya kare matakin ƙasarsa na afkawa ƙasar Ukraine.
A jajiberin taron, Sakatare janar na ƙungiyar Jens Stoltenberg ya buƙaci ƙasashen yamma da su aikewa da Ukraine ƙarin makamai.
Ba yaƙi ba ne, farmaki ne na rundunar soji ta musamman. A wata hira da BBC, Mr.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sha nanata kiran da aika wa ƙasarsa ƙarin makamai masu cin dogon zango don yin fito na fito da Rasha
Lavrov ya ce murabus ƙasa Moscow ta ɗauki mataki na hana ƙoƙarin ƙasashen wato yammaci na janyo Ukraine cikin ƙawancen NATO.
The US and UK have already pledged to supply Ukraine
Wakilin BBC ce tuni Amurka da Birtaniya suka aika wa Ukraine ƙarin
Мы не вторгались в Украину.
Wakilin BBC ya ce ministan harkokin wajen Rasha ya kalli idona ya faɗa min cewa ba su afkawa Ukraine ba.
wasu makamai da mayar da martani akan lugudan wutar da Rasha ke yi. Amma Ukraine ta ce duk da haka tana son ƙari.
Ya kuma sake jaddada matsayin fadar Kremlin cewa akwai 'yan Nazi a Ukraine.
Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Mr. Lavrov ya yi iƙirarin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya na fuskantar matsin lamba daga ƙasashen yammaci kuma ana amfani da ita wajen yayata labaran ƙarya.
Babban mai shigar da ƙara a kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ya ziyarci birni na biyu mafi girma a Ukraine, wato Kharkiv, wanda a lugudan wutar Rasha ya lalata.
Ya soki Birtaniya da ta fito fili ta bayyana cewa sai an samu galabar Rasha.
A ziyararsa ta farko zuwa gabashin ƙasar da ake yaƙi, Karim Khan ya ga makarantar da rokokin da Rasha ta harba suka kashe fararen hula da kuma wasu rukunin gidajen jama'a da aka lalata.
To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Shugabar hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce girman kisa da kuma ɓarnar hare-haren Rasha a birnin Mariupol na Ukraine ya nuna an saɓa dokar ƙasa da ƙasa.
Mr. Khan ya ce hare-haren Rasha akan da ake a binciken da za a gudanar.
Michelle Bachelet ta ce ɓarnar da aka yi wa al'ummar Mariupol lokacin da aka yi wa birnin ƙawanya ba za a taɓa mantawa da shi ba shekaru da dama masu zuwa.
Ya ce zan ci gaba da ƙoƙarin ganin an samu haɗin kan Rasha saboda duk wata ƙasa da take son bin turbar dimokuraɗiyya da kuma bin doka ba ta da wani abu da za ta ji tsoro ko kuma ta ɓoye.
Ta faɗi haka ne a lokacin da take bayar da sabbin bayanai ga kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Kwanan nan ya sanar da cewa za a gudanar da bincike akan yiwuwar aikata laifukan yaƙi bayan Rasha ta mamaye Ukraine.
Bayan mambobin majalisar sun bayar da Domin gudanar da bincike kan yiwuwar aikata laifukan yaƙi a Sudan.
Wani rahoto da ƙungiyar agaji ta Save the Children ta fitar ya ce datse hanyoyin shiga zirin Gaza da Isra'ila da Masar suka tsawon shekaru 15 ya yi matuƙar illa ga ƙwaƙwalwar yara matasan yankin.
Rasha ta ƙi ba su ta ƙi ba masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya damar kai ziyara Mariupol, amma sun tabbatar da mutuwar fararen hula fiye da 1,300, kuma sun ce akwai yiwuwar an kashe wasu dubbai.
Save the Children ta ce yanayin damuwa da tsoro da kuma ɓacin rai a tsakanin yaran ya yi matuƙar ƙaruwa har ma
Likitoci a Sudan sun ce jami'an tsaro sun harbe ɗaya daga cikin masu zanga-zangar adawa da juyin mulkin soji a ƙasar. Ƙungiyar likitocin masu goyon bayan tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya sun ce mai zanga-zangar ya mutu ne bayan an harbe shi a ƙirji da kuma cikinsa lokacin zanga-zanga a Omdurman.
Ya mayar da yankin kamar wani gidan yari.
Likitocin sun ce sama da mutum 100 aka kashe a gangamin tun lokacin da sojoji suka ɗare kan mulki a watan Oktoba. Tun lokacin dai Sudan ta faɗa cikin rudani baya ga tsadar farashin kayayyaki da ake fama da ƙarancin
To madalla, za mu kuma fara rahoton namu ne daga jamhuriyar Nijar, inda dakarun tsaron ƙasar takwas suka rasa rayukansu yayin
To labaran duniyar kenan daga sashen
A gaida Auwal Ahmad Janyau.
hari da aka kai musu akan iyakoki uku da ke jihar Tillaberi.
To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu soma ne daga Najeriya.
Wasu da dama kuma sun jikkata sannan kimanin mahara 50 kuma sun mutu a yayin gumurzun.
To yanzu kuma sai rahotanni. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta bayyana gwamnan jihar Delta da ke kudancin ƙasar Ifeanyi Okowa a matsayin wanda zai zama abokin takarar Atiku Abubakar a zaɓen 2023. Yayin wani biki da jam'iyyar ta gudanar a hedkwatarta da ke Abuja, babban birnin ƙasar. PDP ta ce yanzu ta kammala duk wani shiri domin lashe zaɓe mai zuwa. Ga rahoton da Buhari Muhammad Fage ya aiko mana kan wannan biki.
Bayan shafe kwanaki masu yawa ana kai ruwa rana, a ƙarshe dai jam'iyyar PDP ta bayyana wanda zai zama mataimakin shugaban ƙasa kuma wanda zai yi yaƙin neman zaɓe tare da Atiku Abubakar. Atiku ne dai ya bayyana sunan gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin wanda za su yi tafiyar.
Gaban idon wakilinmu Buhari Muhammad Fage, wanda kuma yanzu haka muke tare da shi kai tsaye daga ofishin na Abuja. To Buhari, yaya
Bari na bayyana muku cewa mutumin da na zaɓa a matsayin abokin tafiyata ya haɗa duk wasu abubuwa da ake buƙata. Yana da siffofin magance halin da ƙasar mu take ciki a yanzu, kuma na iya tunkarar abubuwan da matasan mu ke buƙata a gaba.
Kamar yadda wataƙila
Kuma gwamna ne da ya nuna cewa gwamnati ana yin ta ne domin a bauta wa Kuma ke taka rawar da ta dace ba wai kawai ga yaƙin neman zaɓen mu ba, har ma ga samar da manufa da nutsuwa da kuma ɗa'a ga gwamnatin da za mu kafa a 2023.
neman wanda zai yi takara da Atiku, wanda zai zama masa
Manyan baƙi maza da mata, ku taya ni nuna titin takarar mataimakin shugaban Najeriya mai zuwa ga Gwamna Ifeanyi Okowa.
Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da kuma gwamnan Akwa Ibom Emmanuel Udom, sai kuma wanda a taron da ya samu halartar jigajigan jam'iyyar irin tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido, wanda shi ma ya bayyana ra'ayinsa kan wannan zaɓe. Mutane waɗanda suka tantance mutum uku kuma suka shirya suka fito da shi
Su dafa da wani bayani, su dafa da wani horo, su dafa da wasu abubuwa, amma mai gawa.
To ko ya faɗi dalilansa na zaɓar shi gwamna Okowa kan sauran mutanen biyu da aka gabatar da sunayensu?
Wato yanzu menene ya saura ga jam'iyyar mu ta PDP?
Shi ne campaign mana. A je campaign, wanda ya fi sha bashi haƙuri ya ce zo a yi. Domin shi ne jam'iyyar PDP na faɗa cewa ta tarihi.
Wani rahoto ya ce zaman lafiya a duniya ya yi taɓarɓarewar da ba a
Babu wannan mutum. Sauran jam'iyyu cewa ne sun mai ta.
Wanda
Ta ce APC Buhari ne da Tinubu. Amma a PDP mutum ɗaya babu shi. In ka duba cewa ta shugaban ƙasa guda uku, ta yi Obasanjo, ta yi Yar'adua, ta yi Jonathan. Ko gane ba? Biyu ba sa nan. A gidan Obasanjo ba sabon shi ne. Ta jan Najeriya ce tana zuciya ko ta Najeriya, saboda jam'iyya ce ta kamu gaba ɗaya, gonan mu ne a matsayin gona kowa da kowa. Ba ta ba saboda haka
Taɓarɓarewar zaman lafiya a duniya a shekarar 2020.
Mu muna matsayin zumunci a matsayin jam'iyya ce ta junan mu, kuma ta 'yan Najeriya
Rahoto suna cewa duk da ƙoƙarin da ake yi na daƙile rikice-rikice a ƙasashen duniya daban-daban,
PDP ta ce a shirye take ta kawar da mulkin jam'iyyar APC da ke jagorancin Najeriya, wanda ta ce mutane ke kokawa da shi, yayin da ita kuma APC ke cewa sama ta yi wa yaro nisa.
To Buhari, a gurguje, ya kaga yanayin 'ya'yan jam'iyyar ta PDP da suka hallara a wajen?
Buhari Muhammad BBC Hausa daga Abuja a Najeriya.
To a jihar Ekiti da ke kudu maso yammacin Najeriya a yau ne 'yan takarar gwamna suke kammala gangamin yaƙin neman zaɓe. 'Yan takara 16 ne za su kara a zaɓen wanda za a yi a ranar Asabar mai zuwa. Ga rahoton.